Ya gyaɗa kai ya ce, "Idan har za a bincike ka, to dole ne ni ma a bincike ni. Ina mai tabbatar maka da cewa jama'ar garin nan sun yarda da kai fiye da ni, saboda kai ne ka zo da addinin gaskiya. Addinin da shi ne ya saita rayuwarsu, ya fitar da su daga cikin tsananin duhu, ya sanya su a cikin haske mabayyani." Ko da gama faɗin haka, sai sarki ya dubi sarkin yaƙinsa ya ce, "Maza mu je mu fara aikin binciken nan." Nan take sarki da sarkin yaƙi tare da dakaru kimanin su 300 suka nausa zuwa cikin garin. Shi kuwa jarumi Darusi tare da dakarunsa sai suka ruga zuwa gidan sarautar. A cikin wani babban ɗaki aka kwantar da Suzaina da Salira. Likitoci suka dukufa kansu, sai da likitoci suka shafe sama da sa'a 4 suna ƙoƙarin kashe dafin gubar da ke cikin Suzaina, amma abu ya gagara. Ita ma Salira an zara kibiyar da ta soke ta a ƙirji, amma kuma an kasa gano irin dafin da ke jikin kibiyar, bare a bata maganin da ya dace da gubar. Don haka sai aka rinka baiwa kowace magunguna iri-iri domin a ceto rayuwarsu. Da ƙyar aka dace a kan Salira ta farfaɗo ta dawo cikin hayyacinta, amma saboda raunin da kibiyar ta yi mata babba ne, ko miƙewa zaune kasawa ta yi. Al'amarin Suzaina kuwa numfashinta a sarƙe ke kuma kaɗan-kaɗan yake fita. Ko daga nan haka sai gwiwoyin likitocin suka yi sanyi kuma zuciyoyinsu ya karaya, suka saddakar da cewa lallai Suzaina ba za ta tsira da rayuwarta ba. Lokacin da mahaifiyar Suzaina ta ga likitocin sun kasa ceto rayuwar 'yarta, sai ta koma gefe ɗaya ta kama jan tasbaha tana zubar da hawaye. Kawai a cikin zuciyarta cewa take, "Ya Allah, ya Ubangijin Musulunci, ka sani cewa wannan yarinya ita kaɗai gare ni, idan har ba wa'adin nata ya ci gaba, to ka tashi kafaɗunta." Salira na daga kwance sai ta dubi Suzaina wacce take kan gangarar mutuwa, sai ta juyo da kanta da ƙyar ta ƙura wa mahaifiyar ta idanu tana mai nuna mata alamun cewa tana son ta faɗa mata wata magana. Ko daga nan haka sai mahaifiyar Suzaina ta murtuƙe fuskarta ta kau da kanta gabarin kallonta. Ba komai ne ya sa mahaifiyar Suzaina ta yi haka ba face Suzaina ta ba ta labarin duk abin da ya faru tsakaninsu, har da furcin da ta yi na cewar sai ta yi wa Suzaina tsirara a bainar jama'a. Duk da cewa ta ga lokacin da Salira ta sallama rayuwarta don ceto ta jarumi Darusi, amma sai da ta ji ta tsane ta. Ana cikin wannan hali ne jarumi Darusi ya shigo cikin ɗakin a guje kuma a ɗimoce. Ko da ya dubi inda Salira ke kwance, ya ga har ta farfaɗo kuma ta ƙura masa idanu tana murmushi, sai ya yi murna, ya yunƙura zai je gare ta, sai kuma ya hango inda su Suzaina take numfashinta a sama-sama, sai ya juya ya ruga gare ta, amma sai Salira ta yi taraf ta riƙo hannunsa ta dube shi lokacin da hawaye ya zubo mata ta ce, "Ka yi haƙuri ya kai jarumin jarumai, domin likitoci sun kasa gano irin gubar da ke jikin masoyiyarka. In ba don ma tana da taurin rai ba, da tuni ta sheƙa barzahu. Na sani cewa ka yi mamaki bisa ganin na sallama rayuwata domin ceto taka, to ka sani cewa nadama ce ta zo mini, na gane kurena, kuma ina roƙonka da ka yafe mini, ka karɓe ni a matsayin masoyiyarka, domin a halin yanzu na kamu da tsananin sonka da ƙaunarka." To fa, ni ma dai Najib ban yarda da wannan son ba. Ku ba masu sauraro, idan har ka karɓi soyayyata, lallai zan karɓi addininka kuma na taya ka jaddada shi a ko'ina cikin duniya. Ko da Salira ta zo nan a zancenta, sai jarumi Darusi ya fisge hannunsa daga cikin nata ya ruga zuwa kan Suzaina. Da zuwa ya ga idanunta a wurƙile kuma numfashinta na ƙara sarƙewa, sai hankalinsa ya dugunzuma. Kawai sai ya kora dukkan likitocin da ke kanta suka koma gefe ɗaya, sannan ya ɗebo ruwa a kofi ya karanta waɗansu addu'o'i na musamman ya ɗura wa Suzaina a baki. Duk wannan abu da jarumi Darusi ke yi, Salira na kallonsa tana yin murmushin mugunta, saboda ta tabbatar da cewa dole ne Suzaina ta mutu. Bata isa ta tsallake sharrin gubar da ke jikinta ba. Ashe tun a daren jiya bayan Suzaina ta baro turakar sarki, Ta koma tata. Kafin ta kwanta sai da wata kuyangarta ta kawo mata ruwan inibi ta sha. A cikin wannan ruwan inibi ne aka saka wa Suzaina wani mugun dafi mai kisa farar ɗaya. Albarkacin addu'ar da Suzaina ta yi ne kafin ta sha ruwan inibin ya sa dafin ya tsaya a iya cikinta, bai zagaya cikin jininta ba. Ba wani ba ne ya zuba wannan guba a cikin ruwan inibin ba face kun santa ai, ba sai na faɗa muku ba, Saliratu da kanta, kuma ta yi amfani da ƙarfin sihirinta na tsafi wajen samo gubar da kuma shiga har cikin turakar Suzaina a sirrance ba tare da kowa ya ganta ba. Ita kuyangar da ta kawo wa Suzaina ruwan inibin ba ta san cewa an zuba guba a cikinsa ba. Lokacin da mahaifiyar Suzaina ta ga jarumi Darusi na yin wannan ƙoƙari na ceto rayuwar Gimbiya, sai ta kamu da farin ciki, ta taso da sauri daga inda take zaune, ta zo kanta ta ƙura mata idanu tana mai ci gaba da addu'a. Kwatsam ba zato ba tsammani sai aka ji tari ya sarƙe Suzaina. Daga nan kuma sai ta miƙe zaune da kanta ta kama kwarara amai. Wani irin amai ne na tsutsar jini wanda ya kasance baƙin ƙirin kuma mai kaurin gaske, babu kyan gani. Sai da Suzaina ta cika wani akushi da wannan aman jinin sannan idanunta suka dawo daidai daga wurƙilewar da suka yi, kuma ta dawo cikin hayyacinta. Ko daga nan haka sai farin ciki ya kama Darusi da mahaifiyarta, ba su san sa'ad da suka rungume ta ba a tare. Ita kuwa Salira baƙin ciki ne ya dame ta, ta ji zuciyarta na tafarfasa kamar za ta ƙone saboda haƙanta bai cimma ruwa ba. So ta yi lalle a yau ta kashe Suzaina domin ya kasance za a tafi kogon taskar ajali babu ita, kuma ta ci gaba da yaudarar jarumi Darusi a matsayin ta kamu da son shi har su isa can taskar ajali ta shammace shi ta kashe shi. Al'amarin sarki kuwa, lokacin da suka fara shiga cikin gida, sarkin yaƙinsa da dakarunsa suna bincike, sai da suka kusan karaɗe birnin har zuwa tsakiyar dare ba tare da sun kama wani mai laifi ba wanda ake zargi da kaiwa jarumi Darusi hari ko kuma wanda ya sa wa Suzaina guba. Lokacin da su sarkin yaƙi suka iso ƙofar wani gida ne da ke can bayan gari, sarki ya ji ya gaji likis har ya juya da nufin ya daina bincike a koma gida. Sai ya juya ya dubi ƙofar gidan, sannan ya dubi sarkin yaƙi ya ce, "Wai shin wane ne mai wannan gidan ne?" Sarkin yaƙi ya ce, "Ai gidan sarkin kasuwa ne wanda yake baiwa fatake haya." Ko da jin haka sai sarki ya ce, "A buga musu ƙofa su buɗe mu shiga." Nan take kuwa aka cika umarnin bugun ƙofar. Bugun ƙofar farko aka buɗe ƙofar, sai ga wannan baƙon attajiri mai ido ɗaya ya zube har ƙas ya kwashe gaisuwa cikin girmamawa. Sarki ya kama kafaɗunsa ya tashe shi tsaye, sannan ya dube shi ya ce, "Ya kai wannan babban attajiri, ka yi haƙuri bisa tashinka da muka yi daga barci. Muna kan aikinmu ne na bincike domin gano waɗanda suka kai wa jarumi Darusi hari ɗazu a filin gasa da kuma waɗanda suka cutar da ‘yata Gimbiya Suzaina da guba." Ko da jin wannan batu sai attajirin ya ce, "Da kyau ya shugabana, a sa dakaru su caje ko'ina a cikin gidan nan kuma su duba dukkan kayana, ina murna da haka." Ba tare da ɓata wani lokaci ba aka shige cikin gidan aka kama bincike, babu inda ba a duba ba a cikin gidan, hatta ma cikin rijiyar sai da aka yi nutso zuwa can ƙarƙashinta aka tabbatar da cewa babu komai a cikinta. Akwatunan da hajojin attajirin ke ciki kuwa kimanin guda 320 sai da aka fito da gaba ɗaya kayan cikinsu aka yi musu filla-filla, amma ba a ga komai ba face kayan ƙyale-ƙyale masu daraja irin na sarakai. Nan take sarki ya yi sha'awar kayan har ya yi cinikinsu, ya ce gobe da safe attajirin ya zo fada ya karɓi kuɗinsa. Har sarki ya yi wa attajiri sallama ya juya za su fita, sai attajirin ya yi gyarar murya ya ce, "Ya shugabana, ina da shawara akan yadda za a gano masu laifi. Ka sani cewa sautari makashinka na jikinka, saboda haka ina mai shawartar ka da ka saka a caji ɗakin kowa da kowa a cikin duk mutanen da ke dab da kai, komai gaskiya da amanar su kuwa. Ta wannan hanya ce kaɗai za a iya gano waɗanda suka yi wannan.
Sa'ad da attajiri ya zo nan a zancensa, sai sarki ya numfasa ya ce, tabbas ka zo mini da shawara mai kyau, kuma lallai zan yi aiki da ita. Lokacin da sarki ya dawo fada, Suzaina da Salira sun tsira da rayukansu har kowace ta koma turakarta, sai farin ciki ya kama shi ainun, musamman da ya ji cewa Darusi ne ya bai wa Suzaina ruwa waɗanda ya tofa addu'a a cikinsa ta sha ta warke. Da yake dare ya raba sosai, sai sarki ya tafi zuwa turakarsa, inda ya iske matarsa mahaifiyar Suzaina a zaune cikin farin ciki tana jiransa. Da shigowarsa sai ta miƙe ta tare shi, ta cire masa rawaninsa da alkyabbarsa da kuma takalminsa, sannan ta ja shi zuwa kan gado suka kwanta, tana mai ɗora kanta a kan ƙirjinsa ta ce, ya kai Abul Suzaina, haƙiƙa yau na ga ikon Ubangijin Musulunci, kuma na ga wani abu da ya yi matuƙar ɗaure mini kai. Ko da jin wannan batu sai sarki ya kawo goron numfashi ya ajiye, sannan ya ce, ni kaina na yi al'ajabi matuƙa, to amma wai shin wani abu ne ya ɗaure miki kai? Mahaifiyar Suzaina ta ce, na yi matuƙar mamaki bisa ganin yadda Salira ta sallama rayuwarta domin kare ta jarumi Darusi, da cewar alhalin yanzu ta kamu da tsananin sonsa, har ma tana cewa ita ce za ta maye gurbin Suzaina idan ta mutu. Jin wannan batu sai hankalin sarki ya tashi ainun, ya miƙe zaune zumbur, ya yunƙura zai sauka daga kan gado domin ya sanya kayansa ya fice, amma sai mahaifiyar Suzaina ta yi wuf ta riƙo hannunsa ta ce, lafiya? Me za ka je ka yi yanzu? Sarki ya dubi matarsa cikin alamun firgice ce, jikina da zuciyata sun bani cewa wannan yarinyar Salira ita ce take da hannu a harin da aka kawo wa jarumi Darusi da kuma gubar da aka bai wa Gimbiya. Ki tsaya ki yi nazari a ƙwaƙwalwarki, ki tuna cewa babu wanda ya tsani Gimbiya sama da Salira tun daga ranar da ta kayar da ita a gasar jarumtaka. Ki tuno da duk irin furucin da ta yi wa Suzaina akan raba ta da Darusi da son tozarta ta a bainar jama'a. Ki tuno da yadda take burin zuwa kogon taskar ajali. Ba kya tunanin cewa ta sallama rayuwarta ne don ceto tasa saboda nan gaba zai iya taimakonta wajen isa kogon taskar ajali? Lokacin da sarki ya zo nan a zancensa, sai matar tasa ta yi shiri tana tunani, sannan ta ce, to amma ta yaya Salira za ta iya zuba wa Gimbiya guba a cikin abincinta ko abin shanta alhalin bata isa ta je turakarta ba? Sarki ya gyaɗa kai ya ce, ni ma na yi tunani akan hakan, amma dai ai masu abinka ya fi ka dabara. A gobe ne likitoci za su kammala bincike akan duk abincin da abin shan da Gimbiya ta yi amfani da su a ranar. Mahaifiyar Zaina ta sake ajiyar numfashi ta ce, to yaya batun wannan kibiyar da aka harbo domin a kashe jarumi Darusi? Shin ka gano wanda ya harbo ta ne? Sarki ya girgiza kai ya ce, ba mu gano ba, amma dai har yanzu muna aiki akan hakan. Mahaifiyar Suzaina ta ce, ka tsananta wannan bincike cikin baƙin da suka shigo garin nan, domin ɗan gari ba shi da ƙwarin gwiwar harbar Darusi. Sai dai kuma an ce da ɗan gari akan ci gari. Ko da jin wannan batu sai sarki ya koma ya kwanta yana mai cewa, na yarda da shawarar ki, za mu ci gaba da bincike domin ina ji a raina cewar mai laifin nan a cikin garin nan yake ya yi basaja. Wannan shine abin da ya faru a gidan sarauta.